Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 34. Abra ta yi murmushi cikin jin kunya, ta tura masa emoji na rufe fuska. Hankali ta kai hannu ta shafa cikinta, tana jin wanda azabar biyar soyayyarsa da ke zagaye kowane gurbi na zuciyarta. Abi bai san tana da ciki ba, shi yasa yake mata zancen karatu. Ta sanar masa dai ta yi ciwo, amma ba za ta iya faɗa masa tana da ciki ba, sai dai ita ma tana son ta ci gaba da karatun. Damuwar da take ciki ne yasa ta manta da babin shi. Tunin abbanta kuma a yanzu ya dawo mata da son karatun. Ko ba komai, idan tana zuwa school din zai rage mata damuwa tare da ɗebe mata kewar kaɗaici. Sallama suka yi da Abi, ta miƙe ta nufi ɗakin Adnan. To, tana shiga ta tarar da shi yana shiryawa, alamun bai jima da fitowa daga wanka ba. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta. Saɓanin shi da ya wura mata ido, cikin haɗari ta ce, "Magana na zo mi, Adnan. Ba ni da lokaci," ya faɗa tare da ɗauke idonsa daga kanta. "Kamar ya baka da lokaci? Maganar karatu na ce, to ba wani abu ba. Abi ya mini magana, ya ce ya kamata zuwa yanzu na koma school, kara mini nisa da yawa." Kallon sama da ƙasa ya mata ya ce, "Lalle wayanki ya isa yanka. Wato kwana 2 na sake miki shi yasa har kike samun damar faɗa mini magana sauran ki ko? To darajar cikin jikinki kike ci. Domin duk ranar da ya bar jikinki sai na fanshi duk bashin da kika ɗauka." "It's not my concern. Kai ko ma menene? Ni yanzu maganar karatu nake maka. Ya ake ciki?" "To ba za ki ci gaba ba. Ke da karatu har abada in dai a gidan Adnan Aliyu Matawalla ne. Saboda karatu na masu asali ne, gata da yanci, ba na tsintattu irin ki ba." Kallonsa take cike da takaicin yadda gaba ɗaya yake son ɗauke mata dukkan wani farin ciki na rayuwarta. Ce mata, "I am your husband and I have control over you. Karatu ne ke da shi har abada, sai a lahira idan ana yi. Everything I know will make you happy, so I prevent it from happening. Ki daina wahalar da kanki kina wahalar min da unborn, okay? Za ka iya hana ni farin ciki, amma baka isa ka ɗauke mini raina ba. Duk wahala, duk tsananin, na san Ubangiji yana tare da ni, kuma shine zai saka mini akan cutar da kake aikatawa gare ni. Ni matarka ce, amma na zama jaka a wajen kamar yanci. Ka sani ko Ubangiji baya kama bawa da laifin da bai san ya aikata ba, balle mutum. Ka sani akwai haƙƙina a rataye a kanka." Da na faɗin hakan ta juya. Har ta je bakin ƙofa ta tsaya ba tare ta kalle sa ba. Ta yi murmushi wanda ya fi kuka ciwo, ta ce, "Ciki? You're unborn? You are doing wrong, SP Adnan Aliyu Matawalle. Kai gaggawar cire son abin da ke cikina daga zuciyarka, domin babu tabbacin zan haife shi. Ba zan taɓa haihuwa da kai ba. In ma na haihu, zan shaida abin da na haifa cewa ubansa ba mutumin ƙwarai ba ne ba. Azzalumi ne, macuci ne, mayaudari, mara imani ne. Ba shi da tausayin ya mace yaransa, balle matarsa, wacce ta yi sanadin zuwan yaron duniya. Na tsane ka wallahi, bana ko ƙaunar ganin ka." Ta ƙare maganar da wani raudantaccen kuka da ya ƙwace mata. Duk yadda ta kai ga haƙura da kuma ɗauke kai na abin da yake mata, zuciyarta ta kasa ɗauka. Bata taɓa tunanin masoyinka zai juye zuwa maƙiyinka ba. Ita yanzu ta daina wa Adnan kallon maƙiyi, kallon makashinta take masa, wanda yake ƙoƙarin kasara rayuwarta da yin sanadiyar zuwanta zuwa kushewa. "Whatever, Abra, I like your style. Ƙarfin halinki yana ban sha'awa. Ciki kuma idan kin fasa cirewa, ba ki haifi cikin wannan azzalumin uban naki ba, wanda ya mai da son zuciya halinsa, ɗabi'arsa da kuma bangon da yake jingina ne da ke shege kafasa. Wa wuya, get out of my room, mummu kawai." Kukanta ne ya tsaya, sai kallonsa kawai da take tana sauke ajiyar zuciya a wahale. Domin gaba ɗaya hanyar shaƙar numfashin ta toshewa ta yi for some minutes. Juya ta ta fita, ya saurin cewa, "And if anything happens to my unborn, ki kuka da kanki. Idan fitsari banza ne ka za ta yi mana, za ka iya ɗaukar cikin ka mayar zuwa naka." Murmushi Adnan ya ganin abin nasu ya zama kamar drama. Cikin shafa ƙirjinsa yana watsa hannunsa zuwa sama ya ce, "Tunda ne cikin, ai hakan mai sauƙi ne yarinya. Kuma da kike maganar kaza menene? Ai ni ne wanda zan faɗi haka, tunda gudunmawa ta fi yawa wajen samar da cikin." Banza ta yi masa tare da ficiya daga cikin ɗakin, zuciya ta babu daɗi gaba ɗaya. Idan ta yi tunanin saɓawa Adnan, sai kuma ta tuna makomarta. Ita san ba haka ta san ana rayuwa aure ba. Ta karanta a Umdatul Ahkam, Zadul Zaujan da sauransu. Ko da yake dama ya ce bai aure ta saboda yana son ta ba. Ya aure ta ne saboda wutar ɗaukan fassa da kuma rayuwa da abin da ya yi a zuciyarsa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo ni Abra. What shall I do?" Ta tambayi kanta lokacin da take zama kan kujerar falon. Idon ta ya ja sosai. Dama yawan azkar da karatun Ƙur'anin da take yana ɗauke mata damuwar da Adnan ke cusa mata a zuci ne. Salalewa ta ya saman kafet tare da kwanciya, saboda yadda take jin ƙasusuwan jikinta na mata zafi da ciwo kamar za su kare. Ga matsanancin ciwon kai duk da yunwar da take ji, amma hakan bai sa ta miƙe ba. Gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta sun saki. A nan wajen barci ya ɗauke ta. Cikin dare wani zazzafan zazzaɓi ya rufe ta ruf.
Banda huci babu abin da jikinta ke yi. Sai rawar ɗari take, hatta idanunta ta kasa samun zarafin buɗewa, balle ta samu ƙarfin gwiwar barin falon. Sunayen Allah ta shiga furtawa cikin zuciyarta da kuma neman ɗauki daga gare sa. Kiran sallar asuba da ake ne ya sanya Adnan motsa, bakinsa ɗauke da addu'ar tashi daga barci. Gentle ya buɗe idanunsa wanda suka yi masa nauyi, duk da kwana 2 baya iya barci, abubuwa da yawa ne suke damun cikin tunaninsa. Miƙewa ya tare da ɗaukan wayar. Ƙuri yawa sikirin ɗin wayar tamkar mai neman wani abu, amma ya kasa fahimtar mene yake nema ɗin. Kai tsaye bathroom ya nufa ya sakarwa kansa shower tare da ɗaura alwala. Da sauri zai zura jallabiya ya fito zuwa falon da nufin shigewa masjid, sai dai fitar numfashinta da sauri ya ankarar da shi. Manyan idanunsa ya zaro waje. Ganin yadda ta zazzago daga saman kujerar zuwa ƙasa, jiki na rawa ya ƙarasa yana faɗin, "Abra, ke Abra, menene haka?" Adnan ya faɗa yana ɗan bubbuga kafaɗarta. Ganin ko motsi ba ta yi, a hankali ya zame ta tare da ɗago ta baki ɗaya a karo na farko ya nufi part ɗinsa da ita. A zuciyarsa na mamakin abin da ya jefa ta cikin wannan halin, ko ciwon nata ne ya motsa. Juya ya bayan ya kwantar da ita a saman makeken gadon ya nufi masjid. Abra na jin duk abin da yake faɗa, kawai ba ta da kuzarin motsawa ne balle ta buɗe idonta. Tana nan kwance ya dawo, kai tsaye kuma wayar sai ya ɗauka ya kira lambar likitan da ta duba ta. Cikin ikon Allah aka ɗaga kira. "Hello, I Adnan Aliyu Matawalle, speaking, Abra's husband." "Oh yeah, how is she? Is everything okay?" Dokta ɗin ta tambaya domin tana kan bakin aiki saboda kwana ta yi hospital. Shida na yi kuma za ta bar wajen zuwa gidanta. "Alhamdulillah, sai matsalar zazzaɓi, yanzu haka da shi ta kwana, ga yawan ɗaukewar numfashi." Ya faɗa a sanye saboda ganin har yanzu cikin duhun asubahi ne. "Don't worry, zazzaɓin zai daina. Sai cikin yayi ƙwari, maybe kalar nata naulayin kenan. A kula dai saboda cikin fari ne." Shafa kansa ya kamar zai shiru, sai kuma ya ce, "Insha Allah, zazzaɓin fa?" "Be with her, sanyin jikinka zai taimaka wajen sauke zafin jikin nata." Jinjina kai ya kana ya mata godiya tare da kashe wayar yana bin Abra da kallo, musamman shafaffen cikinta. Mami ce ta fito daga cikin bedroom ɗinta, ta ɗauki wanka sai baza ƙamshi take. Cike da muradin shawo kan Abi ta nufi nashi sashin. Yana zaune a falon da ke part ɗinsa, hannunsa riƙe da kofi yana sha a hankali. Gabansa kuma system ce, ya duƙufa wajen yin searching na wani abu. Sarai ya ji shigowarta, sanin amsa sallama na ɗaya daga cikin abin da musulunci ya zo da shi, ya sa ya amsa mata can ƙasa maƙoshi, amma bai kalli ko inda take ba. Rashin sakin fuskar Abi ya sa duk jikinta ya sanyi, muryarta na rawa ta ce, "Good morning, man." Amma ya mata banza kamar za ta yi kuka ta ce, "Haba don Allah, na baka haƙuri, na yi magiyar amma duk a banza. Wallahi ban aikata laifin da kake tunanin na yi ba, sai dai idan wani ke nufi na da sharri. Ka dubi abin nan, ka yafe min. Ina jin babu daɗi ganin yadda muke rayuwa. Babu rana kusa da ni, babu farin cikin ka, na shiga uku." Hannunsa ya ɗaga mata ya ce, "Point of corrections, babu yaron ki kusa da ke, ba yaron ki, okay?" "Me kake nufi? Yanzu da a ce Abra na nan ai da na ji sauƙin wani abin. Yanzu kika san muhimmancin Abra? Ba fata kike daman ki rabu da ita ba? Ina tunanin you don't have to be worry about abin da kike so ki samu. Just be happy and celebrate it, Naima." Shiru ta domin ba ta da gaskiya, kuma daman dole wannan gorin ya zo wata rana. Kallon sa ta ce, "Ina son magana da kai." Shiru ya mata ta ƙara cewa, "Ina magana." "Na ji ai, ba da lokacin ki ne, Na'ima." "Amma me yasa? Please, ni fa matarka ce, abin da zan faɗa yana da muhimmanci." Miƙewa ya tare da ɗaukan system ɗinsa ya nufi cikin bedroom. "Magana zan maka akan Salman." Sai lokacin ya juya ya kalle ta sosai kafin ya saki murmushi ya ce, "Ke ya shafa, kuma kada ki sake zuwar mini da batu akan haka. Abu ɗaya na sani, duk abin da ya sami yaro na sai na shari'a da ke." Kafin ta yi magana wayar Abi da ke kan kujera wacce manta ta fara ringing. Kafin ya ƙarasa mami ta ɗauki wayar. "Salima," ta faɗa a fili. Gane da sunan Salima ke yawo akan screen ɗin wayar, karɓar wayar ya yana ansarin tare da faɗin, "How are you, Salima?" Zuciyar mami ta buga, wata zufa na yanko mata, jiki na rawa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Salima. Wannan shege yarinya again, na shiga uku ne, Na'ima." Miƙewa ta za ta bi bayansa, kafin ta ƙarasa ya saurin rufe ƙofarsa tare da murza mata ke. Abin duniya ya ishi mami, ta rasa ta ina za ta fara. Tana buƙatar sanin halin da Salman ke ciki. Gefe guda kuma tunanin Abra na addabar zuciyarta a kwana biyun nan. Gaba ɗaya ta rasa mafita, ga kuma masifar da ke shirin samunta na Salima. Menene haɗinta da mijinta? Me yasa ta dawo gare sa? Ko dai har yanzu tana bibiyarsa ita ce bata sani ba. Na kashe kaina. Bata da sauran wanda za ta faɗa damuwarta yanzu. Domin ko ta sha giyar wake ba za ta ƙara neman shawara wajen Anti Suwaiba ba. Ta riga ta gane hatsin ba ba.
Yau ya kama weekend ne cikin jerin watannin da Abra ta yi a gidan Adnan a satin ƙarshen watan da zai sanya ta cika wata 5 cif a gidan aurenta. Amma duk tsayin kwanaki da kuma satuttuka zuwa watannin da ta riska, babu wata rana da ta zame mata ranar farin ciki. Tun ranar da aka kawo ta gidansa a matsayin amarya har zuwa yanzu da take cika wata 5 da yin aure. A hankali ta ɗora hannunta a saman cikinta wanda ya fara girma sosai. Kasancewar ta mara jiki ya sa cikin fitowa ya zauna das ƙasan mararta kuma ya ƙara mata kyau na jiki. Amma tana nan yadda take a rame, ta yi duhu sosai kamar ba ita ba. Fararen idonta da suke a buɗe ta lumshe a karo na farko, ta ji soyayyar abin da yake cikinta ya ratsa zuciyarta. Musamman yanzu da take jin girmar abin da ke cikin nata, tabbacin yana cikin lafiya. Ban so aka samar da kai ta wannan hanyar ba. Na san ba za ka jure ganin wacce ta haife ka cikin uƙubar mahaifinka ba, amma zan tabbatar da cewa ba ka yi masa kallon uba ba. Zan shaida maka irin wahala da azabtarwar da mahaifinka ya yi min. Tun bayan rabuwata da Salman nake jin kamar na rabu da dukkan wani farin ciki na. Amma yanzu samuwarka cikin mahaifata ya sa na ji na samu wani abokin rayuwar wanda zai maye gurbin Salman a zuciyata. Hawayen da take ta ɓoyewa ne suka sauko mata cikin sauri ta goge ta ce, "Why shall I cry? Cry, cry for no reason. Na yi alkawarin ba zan sake zubar da hawaye akan azabtarwar da Adnan ke min ba. Zan yi hawaye na dalilin rashin sanin asalina da tushena." Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa ta kasa faɗin sauran maganar, wanda kamar su ke fitar da kansu bata shirya faɗar su ba. Mai aikin Hajiya Mama ce ta fito daga kicin tare da kallon Abra ta ce, "Hajiya ƙarama, an gama lunch ɗin. Na kawo miki nan?" Girgiza kai Abra ta cikin sakin fuska bayan ta share hawayen idanunta ta ce, "Ba na jin zan ci abincin nan Laure, kawai ki zuba yadda zai miki ki ci, sannu da ƙoƙari. Ko babu yawa ya dace a ce kin ci saboda abin da yake cikin ki ya sami kyakkyawar kulawa." Abra ta kalli mai aikin cikin tunani sai kuma ta ce, "Shin abin da yake cikina zai samu illa ne game da rashin cin abincin nawa?" Da sauri mai aikin ta ce, "Sosai, domin ai sai kin ci shi ma zai samu wanda zai cin. Rashin cin babbar illa ne, za ki iya haifar bebin babu girma ko kuzari." Murmushi kawai Abra ta ce, "Okay, thank you. Na kawo miki ko kaɗan ne?" Abra ta girgiza kai ta ce, "Ba zan iya ci ba Laure, ni bana jin wata yunwa." Daga bakin ƙofa suka ji an ce, "Idan kin gama aikin ki je ki kawai." Laure ta juya ta kalli Adnan jiki na rawa. Ta gaida shi bai kula ba, da sauri ta nufi sashen da aka bata. Rufe idanu Abra ta yi kamar mai bacci. A hankali Adnan yake binta da idanu yana mamakin lalacewar da take a kullum. Ba ƙiba, hasken ya dusashe, sai ƙirji kamar zai fasa riga, ga kuma yadda cikin ya sake fitowa fili. Taɓa bakinsa ya irin ko a jikinsa ɗin nan. Kafin ya nufi kicin babu jima ya dawo ɗauke da filet na abinci, dambu ne wanda ya sha kayan lambu da kuma zallar hanta. Ya ji gyaɗa da zogale sai gamshi yake. Zama ya very close to her yana faɗin, "Za ki iya zama da yunwa until unborn ɗina ya sami abinci. Don haka get ready, zan yi feeding baby na." Ɗauke fuska ta yi tare da ƙoƙarin miƙiya za ta bar wajen, amma gaba ɗaya jikinta ya sake sosai don kuwa ciwon jiki take ji da wani zazzaɓi na cikin ƙashi. Hannunta ya kama yana mayar da ita zaune kafin ya ce, "Kina ta cin albarkacin abin da yake cikin ki ne, shine dalilin da yasa nake raga miki. Amma ki ba ki ganin haka ko? Ni dai duk abin da ya same ki matsalar ki ce kawai, ki tabbatar jini na lafiya yake." Bata kula sa ba ko fuskarsa ba ta ƙaunar gani, nesa take da dukkan abin da zai sanya ta yi masa magana ko ya mata. "Dole ki ci abincin nan Abra." A ɗan fusace ta ce, "To ana dole ne? Don girman Allah, don darajar iyayenka ka rabu da ni. Stay away from me don Allah." Ta faɗa tana runtse idonta saboda kisin bakinta da ta je a hankali. Plate ɗin abincin ya ajiye a gefe tare da jawo ta jikinsa. Hannunsa ya ɗora akan cikinta yana lumshe idonsa. "Kina cewa kin tsane ni. Bayan sona da kike sa idanunki ya rufe kika kasa fahimtar son da Salman yake miki? Hakan na nufin duk wata ƙiyayya da zaki nuna ma iya baki ne, bai kai zuciya ba Angel." A rara ta watsa masa ta ce, "Na so ka a lokacin da nake tunanin zaka zame min farin ciki, abokin rayuwa, zaka zama mai tausayi a gare ni da bani garkuwa. Na so ka a lokacin da nake ganin kyawawan halaye a tattare da kai. Amma wallahi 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 Allah babu son ka yanzu a zuciyata. Ban taɓa tsanar wani ba, ban taɓa jin akwai wani rai da zan ji bana son ganin ko fuskarsa ba irin kai. Irin kai SB Adnan Aliyu Matawalle. Abra Kamal Kamis, hate you. I hate you, na tsane ka wallahi, bana ƙaunar ganin ka. Za ka yi nadama, za ka yi da na sani, ka rubuta ka aje, za ka yi kuka da idanunka." Tana gama faɗin haka ta miƙe jiki ba ƙwari ta nufi hanyar part ɗinta. Cikin zafin nama Adnan ya sha gaban ta ya ce, "Ke har kin isa ki furta kalmar tsana a gare ni? Wallahi ƙarya kike, kina so na. Kuka? Ko mugun azzalumin ubanki mai zuciyar Fir'auna bai sanya na zubar da hawaye ba, balle abin da ya haifa. Ki rubuta ke ma ki aje, a duk sanda na yi kuka saboda ke a rana wallahi zan daina duk wata muguntar da na yi miki. A lokacin zan fita daga sabgarki, a lokacin zan zubar da makaman ɗaukar fansa na."
Murmushi kawai tai tana mamakin muguwar zuciya irin ta Adnan. A hankali tana jan numfashi ta ce, "Ta ina zan san kayi kukan? Abin da zai zo maka ta hanyar da baka yi tsammani ba. Ka tsammaci abin da baka tsammani shine kawai." Tana gama faɗin hakan ta hanyar ɗakinta. Ya daɗe tsaye yana tunani, ya kasa fahimtar komai. Har dare Abra bata fito ba, Adnan bai je inda take ba, balle ya san halin da take ciki. Ta ci ko bata ci ba, no one's know. A gefe guda kuma soyayyar abin da ke cikin Abra ta yi masa mugun kamu. Misalin ƙarfe 12 na dare tana kwance da naɗe cikin duvet, hannunta kuma ɗaya yana riƙe da azkar, amma ko iya karanta ba ta yi ba. Ta dai riƙe kawai a wajenta ne. Tsaye a kanta cikin halin koyin kula ya ce, "Madam, na zo amsar haƙina ne." Shiru ta yi masa, ganin ta yi shiru ko ya sa shi faɗin, "Ko ba za ki bani ba?" Idanunta ta buɗe tare da kallonsa, cikin sanya murya ta ce, "Ka ji ne magana? Bismillah, ba zan taɓa hana ka ba." Tana faɗin hakan ta ja bakinta ta shiru. Zama ya akan gadon yana kallon ta, sai bai lura da yadda jikinta ke rawar sanyi ba. Haka ya je gare ta ba tare da sauke buƙatarsa da maitarsa. Nan kwance ya barta tana sauke numfashi. Bakin cikin yadda take sake masa jiki sai dai ya komai da kansa shi ke cika masa zuciya kullum. Yana fita Abra ta kankame jikinta da shiga addu'ar neman sauƙi wajen Ubangiji. A fili kuma ta fara addu'ar yaye damuwa da kunci. Haka ta dinga yin addu'a da ƙarfi wanda ya rage mata har barci ya ɗauke ta, bakin cikin na motsawa. Haka ta ringa yin addu'a da a zahiri da ƙarfi da ya rage mata damuwa har barci ya ɗauke ta, bakinta na motsawa. A hankali Minal ke fitowa daga cikin fat ɗinta zuwa main falo. Ganin babu kowa ya sa da sauri ta bar falon ta waje. Jikinta na rawa ta shiga motarta. Gatekeeper ya buɗe mata gidan, ta buɗe gidan ta fita a guje. Sai da ta yi nisa ta ja tsaki ta ce, "Haba, ai ta takura mutum ana saka masa idanu. Duniya na kowa abin da ya ga dama yake, amma an turke ni kamar wata saniyar ɗaure. Daga nan sai club wallahi." Lambar Abdul ta kira. "Hi sweetheart, jiya na kwana da mafarkin madararka." Shiru tai tana dariya ta ce, "Habba ne ba ne maka sambatu sai dai kai. Now tell me, kana ina?" Jimte ta ce, "Ops hotel ɗin ranar nan? Kai kam kamar mara gaskiya, shikenan ba na 10 minutes, I will be there." Kashe wayar ta yi, babu jimawa ta ƙarasa kai tsaye room ɗin da ya kama ta shiga. Knocking ƙofar ta fara, da sauri Abdul ya miƙe yana kallon Zee Baby da ke kwance akan gadon ya ce, "Hey babe, Minal ta ƙaraso, tashi ki ɓoye." Taɓa baki dai ta ce, "Wai kai ina ruwana da wata Minal?" "No babe, kin san bana son abin da zai dame ki. Ke nake so, kuma ke zan aura. Waccan yar wahala ce." Miƙiya kawai ta yi ta nufi toilet. Sai a lokacin ya buɗe, Minal tana zuwa ta rungo masa ta ce, "Me kake yi ne? Ina ta tsayuwa?" Kissing bakinta ya ce, "Ina shirin yadda zan tarbe ki mana. You know, you are special." Suna saka da yin abin da suka saba. Zee Baby ta fito tare da yi musu bidiyo tana sakin murmushi. Duk irin ihu da sumbatun da suke yana cikin bidiyon. Bayan faruwar komai ta ce, "Abdul, ina da ciki, ya zan yi?" Murmushi ya ce, "Abin da aka saba mana." Shiru dai ta ce, "Na gaji da zub da ciki fa. Ya kamata a nemi mafita." "Ok, kima Usman magana ya fito a yi auren. Kin san dama matan aure sun fi daɗin harka, tunda kin ce ba za ki auren ba." Daga nan hospital suka nufa aka cire cikin. Abra na zaune a falo, kamar daga sama ta ji ana faɗin, "Hu hu hu, azaba, ita dama Kaduna haka take, ba ni da labari, wallahi kamar dai tafi Saudiya nisa. Wannan azababbiyar tafiya kamar za a sai da mutum." Granny ta faɗa tana turo ƙofar. Murmushi kawai Adnan ne, Ami ta ce, "Haka fa." A haka suka ƙarasa shiga falo. Wayyo Allah daɗi, duk irin ciwon da Abra take ji. Haka ta miƙe jiki na rawa kai tsaye wajen mami ta nufa, tana zuwa ta faɗa jikinta tana sakin wani irin kuka kamar ranta zai fita. "Oh, wannan kukan har yanzu yana nan ne Na'ima, yaushe zaki girma ne?" Kuka kawai Abra take har da shishsheƙa. Ji algunguma, ba fa kukan take ba, sai yanzu da ta gan mu. To kukan na menene ma, ai babu kyau. Adnan da ke tsaye ce, "Haka take Granny, kullum wai a kai ta wajen ku, shine nace bari ta haihu to." Zara ido Granny ta ce, "Ciki ne da ita? Oh, na shiga uku, abin babu wahala. To wata nawa kuma?" Shafa kai Adnan ne ba tare da ya ce komai ba. Farin cikin da Abra ta yi ba zai misaltu ba. Ta rasa inda za ta saka kanta. Adnan komai angel har kunya yake ba wasu ammi. Abar ko inda yake fata kallo, sai da ya kira ta tare da kaɗa mata wannan na zamantakewarsu. Da za su tafi kuka tai kamar ranta zai fita. A haka suka raka su zuwa airport da ke jirgi za su shiga. Washe gari ya kama Monday, tana zaune a ɗaki Adnan ya shigo, kallo ɗaya mata ya ce, "To jirgin mu zai tashi zuwa Dubai, sai ki shirya." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Dubai? Akan mene? Ko saboda ka samu damar wulaƙanta ni?" Ka faɗa ya ɗaga ya ce, "Duk yadda kika ci. Amma bana magana biyu, ki tabbatar kin shirya." Yana faɗin haka ya waje. Babu yadda ta iya, bisa dole ta shirya kamar yadda ya ce.
Ƙarfe 12:30 jirgin su ya tashi zuwa Dubai. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu da mu ɗora daga inda muka tsaya mu ji kuma wace cakwakiya za a aiwatar zuwa Dubai ɗin nan da aka tafi. A nan nake mai cewa bisalam masu sauraro, mun gode.